محمد بن عبد الله صلى عليه الله جل جلاله ما لاح نور في البروق اللمعي. Amma ba'du, ba haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya tara mu a wannan farfajiya na wannan masallaci mai albarka a ainihin ƙofar gidan abokinmu, yayanmu, Sardauna Alhaji Husaini. Muna masa addu'a Allah ya kara tsare sa, Allah kuma ya kara masa arziki da tsohon kwana, sannan kuma shi malam ma Allah ya saka mashi da alheri, da kuma sauran malaman mu duka gaba ɗaya. Ina jira da kaman zan ji sanarwa na muhadarat waɗanda suke a gabanmu yanzu. Ban ji Malam Abdullahi ya sanar da wannan ainihin muhadarat da nan gaba za su biyo baya ba, insha Allah. Kamar yadda dai kun ga jadawali, gobe shi malam ne zai yi rubutu ba a masallacin Umar bin Khattab insha Allah. Kuma ina ga yau za mu rufe bayani akan Shi'a, gobe za a shiga akan Khawarij insha Allah. Saboda yaranmu matasa, kamar yadda jiya na yi taliki a karatun malam a wato makaranta na Ramat, musamman abin da ya shafi wato yaranmu matasa, yana da kyau ya zama kuna da abin yi. Rashin abin yi yana kai mutum ga halaka, musamman abin da ya shafi wato gurbatattun akidu, kamar yadda jiya muka bayyana, musamman ta ɓangaren kuɗi da ainihin auren mutu'a. Za a janyo yaranmu da yawa. Har a Ramat, Malam Mustapha ya tashi ya yi bayani, bayan da na gama sai ya ce ai akwai ɗalibansu wanda sun taɓa yin auren mutu'a, iyayensu ma ba su sani ba, daga baya da suka gane cewa sun yi wannan din aka kore su a makaranta. To kaga wannan yayi daidai kenan. Alhamdulillah, a wannan garin ne ba mu da matsaloli masu yawa abin da ya shafi Shi'a, saboda ba su da ƙarfi, kuma insha Allahu ba za su samu ƙarfi ba. A wannan garin mutum ya zo ya zauna ya zagi sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu mabiya, to wallahi karyansa. Allah maɗaukaki sarki ya arzita mu da kyakkyawan akida. Da can mun tashi da ainihin akida na Ahlus Sunna wal Jama'a, da an tashi ana wa ƴaƴanmu Abubakar, Umar, Usman, Ali. Kowanne gida, ba wani gida da zaka shiga baka samu Abubakar a gidan ba, baka samu Umar a gidan ba. Ni kaina Umar bin Khattab ne sunana, masallaci na Umar bin Khattab ne, ciyaman na masallacin ma Umar bin Khattab ne. Ka gani, dukkan Umar Umar ne dukkan mu. Kuma anan in ka fara Umar Umar da Abubakar, kashi nan ku daga hannayen ku da kowa ya gan ku. Ka gani, falyamutu bi ghaizihim. Umar dai ba a rasawa a cikin duk tarurruka na musulmai a wannan garin. Abubakar ma haka za, sannan kuma Usmanu, sannan kuma Ali, gaba ɗayansu. To shi ya samu dai muna gode wa Allah madaukakin sarki. Babban ƙalubale a gabanmu, 'yan uwa musulmai, wato fitintunu, musamman abin da ya shafi irin wato ainihin abin da ya shafi a neman kuɗi ake kawo wa yaranmu suna shiga, musamman jiya mun tabo wadansu abin da ya shafi luwaɗi. Yanzu yara kanana za ka samu a cikin anguwanni sun shiga wannan harka. Ana jawo hankulansu akan ba su da abin yi, suna zaune, sai su zo suna ainihin jinye hankulansu akan cewa za a ba su kuɗi, za a ba su mota, za a ba su gida. Da yawa daga cikin yara wallahi za ka samu su shiga cikin wannan harka. Kai waɗansu saboda neman kuɗi, wato duk wani wato wani fitina da ka sani idan ya zo wallahi zai tafi da su. Waɗansu har suke wa ainihin yara kanana luwaɗi saboda wai an ba su lakani ne za su samu kuɗi. Yara ba su wuce shekara 5, 6 ba suna musu luwaɗi. Waɗansu kuma kai hatta kai dabbobi, akwai dabbobi suke nema saboda wai za su samu kuɗi. Akan neman kuɗi har wani jiya da mun tashi yake bani labari, yake cewa ai akwai wani wanda an kama shi yana Ainihin wato neman jaki. Jaki yake nema. Da aka kama shi aka ba shi kashi, sai wani mutum da ya zo, wani yaro da ya gani, ce ya tambaya me ya faru ne, ya ce ai an kama shi ana neman jaki. Sai ya ce ah, shi baya jin kaikayin ne matukunna. To me nuna wato shi ma shi abin yana cikin harkan kenan fa. Wai ya aka yi da ya yayi da kaikayin sannan wai wato kenan shi ya taba ya gani. To wannan wato wata ainihin fitina ne wanda ya faru a wannan garin. Abubuwa da yake faruwa wallahi abun bakin ciki. Kuma bayan wannan kuma akwai wato maɗugo da ake yi, shi ma sabon abu ne wanda ya shiga cikin wato ainihin duniya gaba ɗaya zan ce maɗugo. Za ka tarar yanzu wayanda ba su wuce sakandare ba sun shiga cikin wannan harka. Mata waɗanda suke gidan majajensu sun shiga wannan harka. Wallahi za ka yi kuka saboda idan ka ji ire-iren waɗannan, wallahi za ka yi kuka. Mu ana kawo mana labarai, waɗansu su kira mu a waya, waɗansu saboda suna jin mu muna karatuttuka a cikin rediyo da TV da kuma masallaci a gurare haka, muna samun ire-ire waɗannan labarai waɗanda suke ba su da daɗi. To fitina, fitina wallahi a guje ta. Kuma waɗanda sun shiga ƙasarmu da sunan taimakawa mutanenmu, to akwai daga cikinsu fa akwai waɗanda su ba abin da ya kawo su sai su bata 'ya'yanmu, su kawo musu irin waɗannan halaye, su hallakar da mutanenmu. Mu kasance muna roƙon Allah, Allah ba ya ansa mana, saboda ba ƙaramin fitina ba ne wannan luwaɗi. Wani wallahi yake cewa waɗanda sun shigo garin, wato akwai matarsa aka wato aka jawo hankalinsa sai ya zina da matan. To shi mijin da ya zo ya ce sai shi ma zai rama da kansa akan wannan mutumin zai rama. Ya ce menene? Ya ce ka nemi matata sai ni ma na rama. Sai ce ba zan yiwu ba, sai ya cire masa bidiyo, dama shirarre ne, wallahi in baka yarda ba ga bidiyo zan fitar shi a duniya. Wai sai ya yarda ya yi luwaɗi da shi. To kaga ire-ire wayannan abubuwa da yake faruwa ba ƙaramin fitina ba ne a cikinmu. Kuma duk fitintunu da yake faruwa a wannan garin saboda halinmu ne, halaye da muke ciki ba ƙaramin wato musiba ba ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Kai baka cikin wannan abin, amma fitina sai ya rasa da kai, saboda Allah madaukakin sarki ba zai sayar da wannan fitina akan waɗanda sun yi zaluncin ba. Har kai da kake nan cikin, sai ka tashi ka roki Allah, mu yawaita istighfari, sannan kuma mu yi wa'azi ko ina da ko ina saboda mutane su tuba. In ba tuban ba, waɗannan fitintunu da yake addabar mu ba sa barin mu, ba za su fita a cikin mu ba. Yau idan an tashi daga nan wannan jarrabawa, sai mu shiga wata. In mun fita a cikin nan, sai mu shiga wata. Wannan wuta, rashin wutan nan shi ma ai bala'i ne, ai bala'i ne. Ba abin da ba ma gani akan rashin wutan nan, wahalhalu da sauransu, waɗanda ba su da lafiya a asibiti, in ba ainihin wutan ba, ba za su samu kwanciyar hankali ba. Nawa rashin wutan nan fitintunu nawa yake haifarwa? Da bayan da an gyara bai wuce kwana 2 ba, kun ga rashin ainihin wato mun ga daɗin wutan an kawo an bari, muna ta abin nan, mun kunna AC, muna ta harka mu, alhamdulillah. To ashe ba zai jima ba. Yaran university sun fita sun je NEPA oyoyo, an manta da Allah. NEPA oyo, to NEPA kuma ya tafi. To gara mu gode wa Allah madauka, alhamdulillah, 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 kowa yi wa Allah godiya. Amma mun yi NEPA oyoyo, NEPA oyoyo ya zo, to kuma ya sake komawa sirin aka zauna. To Allah dai ya sa mu dace. To muna gode wa Allah madaukakin sarki da wannan ainihin taro, muna kuma gode wa shi a bakonmu, Allah ya ainihin ajiye waɗannan ayyuka da yake aka mizani sana hasanat fi yawmin ta'izzu fihi alhasanat, da kuma sauran mutane mu gaba ɗaya, Allah ya saka wa alheri. Waɗannan kwamiti da suke ainihin zirga-zirga su ma muna sa su addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Akwai shugaba a Bagwai, shi ma ya zo, shi ma yana da kyau ya sa ainihin kalima guda ɗaya biyu wanda insha Allah na godiya ba sai an yabin nan ba, sai mu yi sallah insha Allah.
Ba shugaba, insha Allah ta'ala. A dangane da karatuttukan da za a yi din gobe, kun ga.